Al'ajabin multiverse. Shin ko ka san ire-iren ka nawa Allah Subhanahu wata'ala ya halitta? Shin ko ka san ire-iren duniyoyi nawa da kuma ire-iren zahirorin da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta? Shin ko kana da masaniya a game da multiverse ko kuma parallel universe? Lallai amsoshin wayannan tambayoyi na da matuƙar abin al'ajabi. Ina masu yin comment da a yi musu ƙarin bayani a game da multiverse? To, sai ku shirya. Kafin mu je ga amsa waɗannan tambayoyi, idan za mu iya tunawa, a bidiyoyinmu na baya mun yi bayanai a game da yadda duniyarmu ta kasance ɗaya daga cikin duniyoyi tara da suke ƙanƙame tare da kewaye tauraruwarmu, wato rana. Kuma mun yi bayani a game da yadda kowace tauraruwa ta kasance tana da duniya ɗaya alal aƙalla, ko kuma ma duniyoyi a tare da ita wadda suke kewaya ta kamar yadda duniyarmu ke kewaye tamu tauraruwar. Kazalika kowace tauraruwa na da unguwar da take ciki, abin da muke kira da galaxy, wadda shi ma mun yi bayaninsa a baya. Abin da ke nufin dandazon taurari da suke ƙanƙame a guri ɗaya tare da kewaya black hole, wadda shi kuma ya kasance a tsakiyarsu. To su kansu wannan unguwar taurari suna da ƙungiya wadda wannan dandazon ƙungiyar tasu gaba ɗaya shi ake kira da universe, ko in ce zahiriya. Domin kuwa duk wani abu da muke iya ji da gani ya kasance a cikin zahiriyarmu. Don haka masana ilimin kimiyya na ganin cewa ita kanta universe ba fa guda ɗaya ba ce, ko biyu ko uku ba ce, face yawanta ya zarce duk wani adadi. Wadda hakan shine abin da ake nufi da multiverse, ko kuma in ce mabambantan zahirori. Sa'an nan kowace daga cikin universe ɗin da ke cikin multiverse ta kasance iri ɗaya, ma'ana dai abin da ke cikin wannan shine a cikin waccan. Hakan fa yana nufin da ni da kai da duk wani abu da ka sani, ka taɓa gani, ka taɓa ji ko ka taɓa taɓawa, to akwai irinsa a babu adadin sauran universe, ko in ce zahirorin da ke multiverse. Wani abin al'ajabi kuma shine dukkanin babu adadin ɗimbin universe ɗin nan suna wanzuwa ne a lokaci ɗaya. Ma'ana dai a tare, wannan shi ake kira da parallel universe. Akwai abubuwan al'ajabi da yawa da ke yawan faruwa wadda masana ke zaton cewa wata universe ɗin ce ke shiga cikin wata universe ɗin a cikin wani ɗan takaitaccen lokaci. Amma fa ba lallai ne a ce irinka da ke wata universe ɗin ya mallaki dukkanin irin abin da ka mallaka a wannan universe ɗin ba. Ba abin mamaki ba ne ba kuma a samu kwafinka, wato irinka, a wata universe ɗin a matsayin soja ko ma a matsayin shugaban ƙasa. Mai yiwuwa ne kuma a ce wacce ka fi tsana a wannan universe ɗin a wata universe ɗin kuma ita ce matarka. Amma dai a zahiri kamar yadda ka wanzu haka suka wanzu su ma babu adadi. Domin dai mu fahimci yadda al'amarin yake sosai, to akwai shirye-shiryen fina-finan sinima sama da guda 100 wadda ke kwatanta irin wannan daidaiton zahiriyar. Ga masu son ƙara samun wayewa a game da yadda al'amarin yake, za su iya kallon waɗannan fina-finan kamar irin su Spider-Man animated series ɗin kuma episode ɗin No Way Home, ko fim ɗin The Flash, ko shirin fim ɗin Doctor Strange, ko kuma na Another Us, ko na Mr. Nobody, ko irin su The One da dai sauran makamantansu rututu. Akwai abubuwan al'ajabi da yawa da ke faruwa a duniyar nan wadda kuma suke da matuƙar ruɗani da kuma wahalar fahimta, har sai dai in an kara su da wanzuwar wasu zahirorin. Kuma insha Allahu za mu kawo muku ire-iren labaran da ke da wannan sifa a ƙarƙashin wannan maudu'i, wadda masana suka tabbatar da cewa akwai lokutan da zahiriyar wata universe ɗin ke shiga na wata universe ɗin. Ɗaya daga cikinsu shine al'ajabin da ake kira da Mandela Effect. Al'ajabin Mandela Effect na ɗaya daga cikin abubuwan al'ajabin da ke sa mutane su ƙara yarda da cewa akwai wasu mabambantan zahiriyoyin. Wannan abin al'ajabi ya taɓa faruwa ga sanannen ɗan siyasa kuma tsohon shugaban ƙasar South Africa, wato Mr. Nelson Mandela, wadda ya mutu a shekarar 2013. Amma abin da ya ɗaure wasu mutane da dama kai shine kasancewar mutane da yawa ba su mance da komai ba a game da abubuwan da suka faru lokacin da Nelson Mandela ya mutu a gidan yari a shekarar 1985. Mutanen da ke wancan ikirarin na iya tunawa har da lokacin bikin jana'izarsa da kuma irin kalaman ratsa zuciyar da matarsa ta faɗa a game da shi yayin bikin jana'izar tasa. To a taƙaice dai Nelson Mandela ya mutu sau biyu kenan, kamar yadda wasu mutanen suke iya tuna ɗaya, wasu kuma suke iya tuna ɗayan, wadda kuma zahiri hakan ya cika abin mamaki. Ba iya Mr. Nelson Mandela ba, ire-iren waɗannan abubuwa ya jima yana faruwa akan abubuwa da yawa, musamman abubuwan yau da kullum. Misali, yanzu da za ka yi bincike ka dubo adadin jihohin da ke ƙasar Amurka, za ka tarar da cewa jihohi 50 ne daidai. Sai dai kuma dubunnan dandazon mutane 'yan ƙasa da ma wadda ke ƙetaren ƙasa na cewa iya abin da suke iya tunawa a rayuwarsu shine ƙasar Amurka na da jiha 51. Sa'an nan kuma kada ka taɓa yin tunanin cewa wai ai da a bayan wataƙila an taɓa yin jiha 51 aka rage ya dawo 50. A'a, a wannan universe ɗin dai ba su taɓa haura guda 50 ba tun da ake a tarihi.
Wadda hakan ke haska mana cewa kila dai a wata universe ɗin jihohin Amurka 51 ne. A wani misalin kuma, irin wannan ruɗanin ya faru da cakular Kit Kat, wadda dandazon dubunnan mutane ke ikirarin cewa sunan cakular da aka rubuta a jikinta ya kasance akwai karan kwance a tsakanin Kit da kuma Kat. Wadda hakan ya ci karo da sahihin zancen da kamfanin cakular ke fitarwa na cewa tun da yake bai taɓa saka karan kwance a sunan cakular ba, wadda hakan har sai da ya kai su ga rubuta official letter domin su wanke wancan zargi. Ga masu son jin ƙarin bayani a game da abin da ake kira da Mandela Effect, akwai fejinan yanar gizo-gizo da yawa wadda aka sadaukar musamman akan wannan maudu'i, wadda za ka iya samun tarin labaran abubuwan al'ajabi wadda suka yi daidai da wancan lamari na Mandela Effect. Kila ma kai kanka ko ke kanki kin taɓa haɗuwa da irin wannan ruɗani na Mandela Effect. Waɗannan misalai na haska mana na cewa tabbas ana samun casgaro a wajen zahiriyarmu. A bidiyo na gaba za mu kawo muku ƙarin wasu labarai wadda suka zama hujja a game da wanzuwar mabambantan zahirori, wato multiverse. Daga cikinsu akwai abubuwan da suka shafi mafarkai, akwai abubuwan da suka shafi abin da ake cewa deja vu, wato kana tunanin cewa wani abu da ka gani ko kuma kake yi a yanzu ka taɓa yin sa a baya, ko kuma ma wani abu da ka aikata kana ganin cewa ai tun kafin ka aikata shi ka gani ko ka sani cewa ga ma abin da zai faru. Sa'an nan akwai labarin wasu yara waɗanda fatar su koriya ce saɓanin duk wata fata da muka sani a duniya. Sannan kuma kamar yadda suke ba da labarin rayuwarsu, to kwata-kwata ba a zahiriyar mu suka rayu ba. Ba a zahiriyar mu aka haife su kuma suke rayuwa ba, amma kuma gashi yanzu sun wanzu a zahiriyar mu. Da dai sauran tarin abubuwan al'ajabi duka a ƙarƙashin wannan maudu'i na multiverse da parallel universe. A tare da ku Junaidu Tanko, ana tare.